Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3DMHD. To kai tsaye a cikin bidiyon namu, wato mun ɗan yi mantuwa ne, za a ga shi ma ya shafi Blogger website kenan. To wato a bidiyon namu, wato mun ɗan yi mantuwa ne, dama na faɗa maka a baya. To mantuwar da muka yi wato shine favicon. Favicon, insha Allah a bidiyon mu na yau shi zan muku bayanin ya ake a canza favicon. Da farko mene ma favicon, kuma sannan ake a canza shi. To kai tsaye ka bi mu zuwa cikin bidiyon mu daga ga ya za a yi mu canza wato favicon. Amma in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani, ko sannan ka danna alamar like, wato bidiyon ma, ko sannan ka danna alamar share ka tura zuwa yan uwanka, kuma sannan kada ka manta kana da damar da za ka yi sharhi, wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma abin da bai shafi bidiyon namu ba. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci, bari mu je zuwa gundarin bayani. Wato ma'anar favicon ya kasance duk a lokacin da kai typing a cikin browser ka, wato ma'ana kana cikin browser ka, in ka rubuta wato sunan website ɗinka kenan, to kafin sun in dai ya gama maka loading complete, kafin sunan website ɗin za ka kamar wata alama ko wace symbol ko ɗan wani hoto da ake saka kafin sunan website ɗin kenan. To wannan abu shi ake kira da favicon. To insha Allah a bidiyon mu na yau za mu nuna maka ya za ka canza favicon, ka sa kai ma mai suna website ɗinka ya tashi daga favicon na Blogger ya dawo mai sunan website ɗinka kenan. To kai tsaye ka biyo mu zuwa cikin bidiyon. Yau wato yanzu abin da aka na gaba, za ka yi login zuwa cikin wato Blogger website ɗinka kenan. Idan kai login, to sai ka tafi zuwa setting kenan. Yau to kana shiga setting yanzu, ka tsaya ga inda aka sa favicon kenan, kaga arrow na je zuwa kai kenan, za ga inda aka sa favicon. To bari ne zan ma select ɗin shi dan ga sosai abin da aka sa gurin favicon. Ka danna kan favicon, sai ka danna choose file. Ka danna choose file, wato zai baka dama ka je ka ɗauko file a cikin wato kwamfuta ka kenan. To yanzu bari mu je mu ɗauko file a cikin kwamfutar mu. Amma sai dai kada ka manta, wato wannan hoton da zai kasance, kada ka ɗauko hoton da ya haura wa kenan. In ma hoton ya haura kilobyte 100, za ka iya zuwa kai converting ɗin shi kenan, wato ka rage masa nauyi ya dawo ƙasa da kilobyte 100 kenan. Wato zan kai choose file, sai ka danna save kenan. Yau da ga yanzu mun yi saving kenan. Yanzu abin da za mu yi na gaba, bari mu je mu refreshing ɗin website ɗin mu kenan. A yanzu website ɗin yana refresh kenan. Yanzu ka duba sama, za ga wato favicon ɗin ya canja daga wato ainihin na blog website zuwa wani nau'in daban. Za ka duba za ga 3D MHD, wato shine favicon ɗin yanzu kenan. To kaga yanzu successful mun sa favicon ɗin mu kenan a saman wato website ɗin mu kenan, ya kasance ya tashi daga na Blogger ya dawo zuwa mallakin mu kenan yanzu favicon ɗin mu kenan. To yanzu kuma abin da zamu yi na gaba wato shine, ko na ce abin da zamu yi na gaba, wato kai ma abocin Blogger website, zan baka shawara ne akan Blogger web kenan. In kai gaskiya dai ga ma'abocin Blogger website, shawarar da zan bashi guda ɗaya ce, ko na ce shawarorin suna da yawa. Gaskiya an ga tashi kafin kai connecting ɗin shi da Google AdSense da nuna maka connecting ɗin shi, ka tabbata akalla kana da posting ya kai guda 12 kenan, fiye da 12, ka tabbata kana da posting a cikin website ɗinka. Kuma sannan ka tabbata wannan post ɗin bai alakanci da abin da shafi karya doka ba ko saɓa doka. Kuma sannan post ɗin naka ya kasance bai shafi yaren Hausa ba. Duk da dai mu ga bidiyon mu da Hausa muke sabtin ɗin yaren Hausa ba, don haka sai ka kula kada ka shigar da yaren ko kuma kada ka shigar da bidiyo mai yaren Hausa. Kuma sannan a cikin bidiyon da aka shigar, ka tabbata cewa ba a yi abin da ya saɓa karya doka ba, ko shigar da karya doka ko amfani da wani makami. Lallai sai ka kula a cikin wato website ɗinka kenan. Kai tsaye zan ce maka fatan nasara da fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Amma kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ya ce da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana da damar da aka yi sharhi, wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma abin da bai shafi bidiyon namu ba. Mun gode.